Bahaushiyar tashar ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 2 ga watan Safar shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Yulin shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun waye gari lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa mataimakinsa Sanata Kashim Shettima takardar shaidar tabbatar da shi a matsayin wanda zai yi masa mataimakin shugaban ƙasa a shekarar 2027. Shugaban ya miƙa wa Shettima takardar ne a ranar Alhamis, inda miƙa takardar ya zo bayan da jam'iyyar APC ta amince da Shettima a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na Tinubu a babban zaɓe mai zuwa. A nan ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da tsawaita babban titin Port Legacy da ƙarin tazarar kilomita 400, wanda hakan ya ƙara tsawon hanyar daga kusan kilomita 700 zuwa kusan kilomita 1,100, kamar yadda ministan ayyuka David Umahi ya bayyana a ranar Alhamis. Haka kuma ministan ya bayyana cewa shugaban ya amince da sake gina babban titin Legas zuwa Ibadan da wato da kammala gadar Ibi da aka yi watsi da ita a jihar Taraba, da gina gadar Lau mai tsawon kilomita 5.76 da kuma sake gina wani ƙarin kilomita 400. Ƙungiyar 'yan jarida masu kishin jihar Kano ta sake gudanar da taron wayar da kan ɗalibai na makarantar 'yan mata ta Mugam da ke Kano kan yadda za su kula da tsaftar jiki da lafiyarsu a lokacin yin al'ada. Ƙungiyar ta gudanar da taron ne a harabar makarantar a ranar Alhamis tare da ba su tallafin auduga da pant. Shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ya shigar da ƙarar neman diyyar Naira biliyan 15 kan zargin ɓatanci da cin mutuncin da yake zargi Adeniyi Adeyemi Mitau ya yi masa a gaban babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja. Hakan ya biyo bayan zargin da ake yi masa na cewa ya nemi kaso 48 cikin ɗari daga Naira biliyan 27.3 da aka amince da su a matsayin tallafin kafa wata hukumar gwamnatin tarayya, inda Gbajabiamila ya nemi diyyar Naira biliyan 10 da ƙarin diyya ta musamman ta Naira biliyan 5 kan ɓata masa suna da kuma Naira miliyan 200 a matsayin kuɗin gudanar da shari'a. Rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto ta kama aƙalla mutane 36 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban da suka haɗa da fashi da makami, garkuwa da mutane, satar shanu, fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma haɗa baki da ƙungiyoyin masu aikata laifuka. Haka kuma rundunar ta ceto mutanen da aka yi garkuwa da su tare da ƙwato dabbobi 689 da aka sace yayin wasu jerin sumame da ta gudanar a tsakanin watan Mayu da Yulin shekarar 2026. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.